Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Birnin Azzalumai na huɗu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Azzalumai, littafi na ɗaya da na biyu, kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na uku mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na uku ya ƙare ne a inda shugaban dakarun ya dube su ya ce, "Ina so ku buɗe fuskokinku na ga ko ku suwaye ko kuma ku zama gawa." Maimakon su Husham su ce wani abu, sai suka gyara tsayuwarsu, aka fara kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu. Kawai sai aka rugunsume da azababben yaƙi. To masu sauraro, a nan littafi na uku ya ƙare idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Azzalumai, littafi na huɗu. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin su Jarumi Zaunal da waɗannan dakaru guda 1000, sai gidan gaba ɗaya ya hargitse, ihun mazaje ya cika dodon kunne, jini ya rinƙa fallatsi, kuma aka rinƙa lalata komai na gidan sakamakon kai sara da suka. Gaba ɗayan hadiman gidan kuwa tuni suka cika wandunansu da iska, suka tsere don kuɓutar da rayuwarsu. Duk inda Zaunal da Lasmir suka kai sara ko suka, sai da ga waɗannan dakarun suna mai zubewa ƙasa matattu, tamkar ana sassabe a gona. Duk da tsananin jarumtaka irin ta su Zaunal, sai da suka shafe sama da sa'a guda suna famar artabu da waɗannan dakarun kafin su samu nasarar kashe kaso biyu daga cikin ukunsu. A wani lokacin Zaunal ya sallama wa Husham bisa ganin irin gagarumar jarumtakar da yake yi, wace tafi wadda suka yi da shi da Lasmir. A lokaci guda kimanin dakaru 200 suka lulluɓe Husham, amma da zarar ya yi babban yunƙuri sai da ga ya zubar da su gaba ɗayansu. Baya ga haka kuma, duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana gumurzun, ko kaɗan babu alamar gajiya a tare da Husham, amma Lasmir da Zaunal da Jarumi El Najib sun fara gajiya, har sai da ma suka fara haɗa ƙarfi da ƙarfe shi da ita, sannan suka iya kare kansu da kuma kashe dakarun. Lokacin da dakarun suka ga an yi musu wannan babbar barna, sai gaba ɗayansu suka ja da baya a lokaci guda. Ya zama na cewa an sami tazara tsakaninsu da su Zaunal ta kimanin taku 10. Aka tsaya ana kallon kallo. Shugaban dakarun su Mamen ne akan gaba sanye da shuɗayen tufafi, sai kuwa sauran dakarun duk baƙaƙen tufafi ne a jikinsu, kuma fuskokinsu duk a rufe. Zaunal ya dubi shugaban dakarun ya ce, "Maza ka sanar da ni wanda ya turo ku ku kashe mu, in ba ka ba kowannen ku ba zai fita daga cikin gidan nan a raye ba." Maimakon shugaban dakarun ya mai da martanin magana, sai bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Kai samari, ai ku ya kamata na fara yi wa wannan tambayar, amma ba ku amsa ba. Tabbas idan muka ci gaba da yakar ku ba za mu yi nasara ba sakamakon wannan dattijon da ke tare da ku, amma ku sani cewa za mu sake haɗuwa a karo na biyu, lallai sai mun samu nasarar kashe ku." Kafin su Zaunal su yi wani yunkurin, tuni shugaban dakaru ya yi wa sauran nasa wata inkiya, suka raka tsalle sama tamkar daga cikin kibiya aka harba su, suka tsallake katangar gidan, suka dira waje, kuma suka falfala da azabibben gudu zuwa cikin daji. Cikin hanzari Husham ya daka wa Zaunal da Lasmir tsawa ya ce, "Me kuke jira ne? Maza mu ƙore musu gudu, mu cafke su, dole ne mu kama ɗayansu a raye, mu azabtar da shi ya sanar da mu wanda ya aiko su gare mu." Kafin Husham ya gama rufe bakinsa, tuni duk su ukun suka ruga zuwa wajen gidan. Suna isa inda dawakansu suke, sai suka kwance su suka haye, kuma suka zabure su da gudu, suna masu bin sawun dakarun su Mamen. In ba don ƙarfin gudun dawakan su Zaunal ba, Da ba su isa su cimma dakarun sumamen ba, saboda su ma akan waɗansu ƙosassun dawakai suke na musamman, duka baƙaƙe. Shugaban ne kaɗai akan wani jan doki. Ɗaya bayan ɗaya suka rinƙa cimma dakarun suna karkashe su, amma sai suka kasa riskar dokin shugaban dakarun. Nan fa Husham, Lasmir da Zaunal da Jarumi El Najib suka ƙara wa dawakan nasu ƙaimi iyakar ƙoƙarinsu, amma duk da haka a banza, domin nan da nan dokinsa ya baiwa nasu dawakan tazara mai yawan gaske. Tun suna hango shi har sai da ya ɓace musu da gani ya ƙule cikin daji. Haka dai su Zaunal suka yi ta duba a cikin dajin suka rasa inda shugaban dakarun ya shiga, domin sawun dokin nasa ma ya ɓace ɓat. Bisa dole suka haƙura suka koma can masauƙinsu. Da isarsu sai Husham ya dubi Zaunal da Lasmir da Jarumi El Najib ya ce, "Sarauniyar kasuwa ta ci amanata, tabbas waɗannan dakarun da suka zo aiken maƙiyanmu ne Baskar. Dole ne mu kwashe kayanmu daga nan mu tafi zuwa wani birnin daban domin neman dakaru 1000 da za su taimaka mana wajen shiga birnin azzalumai. Kuma dole ne mu yi taka tsantsan akan komai da kowa. Tabbas yanzu Sarki Baskar da Boka Zarmos sun san cewa mun fito shirin zuwa birnin azzalumai." Ba tare da wata gardama ba sai Zaunal da Lasmir suka haɗa kayayyakinsu, nan da nan kuwa suka gama kimtsawa suka nufi wani ɓangare daban a cikin dajin. Suna cikin tafiyar ne Zaunal ya waigo bayansa sai ya ga wani abu da ya bashi mamaki. Ba wani abu bane face ganin yadda sawayen dawakansu ke ɓacewa ɓat nan take, amma da yake ya san cewa akwai shirin Husham, sai kawai ya yi murmushi ya juyar da kansa suka ci gaba da tafiya. Sai da suka kwana 3 cur suna tafiya kuma ba sa yada zango face dare ya yi sosai kuma sai da duhu sannan su kwana. Kashe gari kuwa sai suka tashi da sassafe suka ci gaba da himma. A kwana 3 ne da farkon yammaci suka hangi wani ɗan babban gari a gabansu. Da yake Husham ne akan gaba, sai jalin zamin dokinsa ya tsaya cak ya ƙura wa garin idanu. Daga naka sai su Zaunal suka yi koyi da shi. Tsawon kusan daƙiƙu 600 Husham na kallon garin idanunsa a kafe, ko sau ɗaya bai ƙifta ba, alamar cewa nazari yake a cikin halwar tsafi. Daga can sai ya yi doguwar ajiyar zuciya gami da motsa idanunsa ya dubi Zaunal da Lasmir ya yi murmushi ce, "Ba mu da wata matsala a cikin wannan gari sai guda ɗaya." Carab sai Zaunal ya ce, "Wace irin matsala za mu fuskanta?" Sai ya ce, "Matsalar mutanen wannan garin ita ce tsananin son kuɗi, mazansu da matansu. Akan kuɗi babu abin da ba za su iya yi ba." Ko da jin haka sai Lasmir ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa in dai suna da son kuɗi, za mu yi saurin samun abin da muke buƙata." Tana gama faɗar hakan sai ta kaɗa linzamin dokinta ta yi gaba, tana mai tunkarar ƙofar birnin. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa sai Husham ya bi bayanta, sannan Zaunal, sannan ni Jarumi El Najib. Da isowarsu ƙofar garin sai suka iske ƙofar a rufe, dakaru biyu na tsaye daga waje, kuma akwai kimanin dakaru guda 100 a tsaye cikin shirin ko ta kwana. Ɗaya daga cikin masu gadin biyu ya dubi su Lasmir da kyau ya ƙare musu kallo ce, "Ku su wane ne, kuma menene ya kawo ku nan ƙasar?" Har Lasmir ta buɗe baki za ta ba shi amsa sai Husham ya tari numfashinta ya ce, "Mu mutanen birnin Hal ne, sannan kuma fatauci ne ya kawo mu nan." Ko da jin haka sai Badakaran ya yi murmushi ce, "Barkanku da zuwa Sarlak." Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai Badakaran ya buɗe musu ƙofa ya ce, "Ku zo ku shige." Husham ya dube su cikin mamaki ce, "Ai ba ku caje kayanmu ba." Badakaran ya yi murmushi ce, "Kar ka damu, ai mun sauya tsari. Gimbiya na ciki, ita ce za ta caje ku." Ko da jin haka sai hankalin su Husham ya tashi, jikinsu ya ba su cewa ruwa baya tsami banza, lallai akwai wani abu da ya faru wanda ya sa aka sauya tsari a wannan garin. Kai tsaye suka kaɗa dawakansu zuwa cikin garin na Sarlak, amma wannan karon Husham ne akan gaba, Zaunal na biye da shi, sannan Lasmir, sannan ni Jarumi El Najib. Suna shiga aka mai da ƙofa aka rufe. Take suka ga waɗansu dakaru guda 100 cikin gagarumar shigar yaƙi. 50 na tsaye a dama, 50 na tsaye a hagu. A tsakiyarsu akwai wani ƙaramin gado na katako mai ɗauke da lema samansa. Kwance a kan gadon wata jaruma ce cikin shigar kayan yaƙi na ƙarfe. Kanta ma na cikin hular ƙarfe, tana sharar barci abinta. Ko da su Husham suka zo za su gifta ta gaban wannan mayaƙiya da ke barci, Sai kawai suka ga ta ɗaga musu hannu guda. Nan take dakaru suka sha gaban su Husham, kuma suka tsayar da su. Mayaƙiyar ta miƙe zaune daga kwancen, sannan ta sa hannayenta biyu ta cire hular ƙarfen da ke kanta. Nan take kyakkyawar fuskarta ta bayyana a lokacin da dogon gashin kanta ya tarwatse a sama cikin iska ya zubo a bayan gadonta. Ko da ta buɗe kyawawan fararen idanuwanta ta dubi su Husham, sai nan take Zaunal ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin tsiya fiye da lokacin da ya yi wa Lasmir ganin farko. Ko da mayaƙiyar ta yi arba da Zaunal, sai ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi, kuma ta kasa miƙewa tsaye har sai da ɗaya daga cikin dakarunta ya yi mata magana ya ce, "Ranke daɗe, ba duba su zaki ba ne?" A sanar ne mayaƙiyar ta miƙe tsaye zumbur tamkar wacce ta farka daga mafarki, ta ƙaraso wajensu. A wani lokaci ne Lasmir ta murtuƙe fuskarta tana yi wa mayaƙiyar wani irin kallo na rashin yadda. Nan dai mayaƙiyar ta sa aka caja kayan su Husham, ko da ta ga suna ɗauke da dinari mai yawa. Sai fuskarta ta faɗaɗa da murmushi, ta dubi Husham cikin risinawa da biyayya ta ce, "Lale marhaban da sarkin jiya na birnin azzalumai." Ko da ji wannan batu sai zukatan su Husham suka buga da ƙarfi saboda tsananin mamaki, har firgici ya bayyana ƙarara a kan fuskokinsu. Da ganin haka sai mayaƙiyar ta tuntsire da dariya, sannan ta dubi Husham cikin nutsuwa ta ce, "Lale marhaban da sarki mazan jiya na birnin azzalumai." Ko da jin wannan batu sai zukatan su Husham suka buga da ƙarfi saboda tsananin mamaki, har firgicinsu ya bayyana ƙarara a kan fuskokinsu. Da ganin haka sai mayaƙiyar ta tuntsire da dariya, sannan ta dubi Husham cikin nutsuwa ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai ma'abocin adalci kuma wanda yake son ɗaukar fansa akan maci amanarsa. Kai sani cewa har abada ba zan taɓa zama mai cutar da kai ba, sai dai na taimake ka akan ƙoƙarin cika burinka. Yau kusan shekara 10 kenan nake jiran zuwan wannan rana da za ka zo wannan birni namu, domin a dalilin ka ne ni ma zan sami damar cika nawa burin. Sunana Gimbiya Zarisha, ya ga Sarki Marzuk na wannan birnin namu. A dalilin wannan zuwa naka ne muka sauya tsarin tsaro a garinmu, ba don komai ba sai domin hana maƙiyanka samun damar shigowa birninmu. Lallai ku manyan baƙi ne masu daraja a wannan garin, kuma mahaifina zai yi matuƙar farin ciki da zuwanku. Ku zo mu ƙarasa fada." Zarisha na gama faɗin haka sai ta nufi inda aka ɗaura dokinta. Nan fa Husham, Lasmir da Zaunal da Jarumi El Najib suka kama kallon juna ba tare da ɗayansu ya iya cewa komai ba. Husham ne ya fara kaɗa dokinsa ya bi bayan Gimbiya Zarisha. Ko daga naka sai Zaunal da Lasmir suka bi su. Zarisha ta ci gaba da yi wa su Zaunal jagora zuwa cikin gari, amma sai ta rinka yawan waiwayowa baya tana kallon Zaunal. Hakan ne ya sa Lasmir ta ji ranta ya ɓaci, ta ci gaba da hararta. Duk da Zarisha ta lura da yadda Lasmir ke hararta, ko kaɗan bata damu ba. Shi kuwa Zaunal da ya ga kallon da Zarisha ke yi masa ya yi yawa, sai sun kuyar da kansa ƙasa ya daina yarda suna haɗa idanu. Shi kuwa Husham wani abu ne ya same shi wanda ya yi matuƙar ɗaure masa kai, ya jefa shi cikin wasuwasi da fargaba. Ba komai ba ne wannan al'amarin ba face jiya a karon farko ya kama da tsananin sonta, kuma so irin wanda namiji ke yi wa matar da yake son mallaka a matsayin abokiyar rayuwarsa. Akan wane dalili zan so wannan budurwar sa'ar 'yar cikina alhalin tsawon shekaru 10 ina begen matata Zamirat, macen da nake so fiye da dukkan matan duniya, kuma ban ƙara jin ina son wata ba sai yanzu? Amma dai idan haka so yake, to tabbas so mahaukaci ne, kuma ƙuruciyarsa ta fi ta yaro ɗan shekara 3, tun da gashi yana neman jefa ni cikin ramin ƙarya. A ɓangaren jaruma Lasmir kuwa, ita ma zuciyarta ta cika makil da wasuwasi. Ta rinƙa yi wa kanta tambayoyi barkatai marasa cikakkiyar amsa. Tambayar farko da ta yi wa kanta ita ce, menene ya burge ni dangane da shi? Kyau ko jarumtakarsa? Bai fi ni kyau ba, jarumtaka kuwa in ya fi ni ai da kaɗan ne. Babu wata hujja da za ta sa na kamu da sonsa. Kamar yadda Lasmir ta kasance a cikin wannan hali na zancen zuci, haka shi ma Zaunal ya kasance. Abinda zuciyarsa ta fara raya masa shine ina ma a ce Allah zai mallaka masa waɗannan matan biyu a matsayin matansa na aure. Ai da shi kenan ya rufe ƙofar ƙarin aure. Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, kai wawa, ai baka taɓa zaton zaka ga mace mai kyan Lasmir ba.
Sai gashi ka ga wacce ma ta fita, wato Zarisha. Shin baka tunanin cewa nan gaba za ka iya ganin wacce tafi Zarisha? Sa'ad da Zaunar ya zo daidai nan a zancen zucinsa, sai ga sun iso fadar Sarki Marzuk, mahaifin Gimbiya Zarisha. Nan take suka sauka daga kan dawakansu su huɗu. Hadimai suka kama dawakansu suka tafi da su. Zarisha ta wuce gaba, suna biye da ita. Suka kunna kai cikin fadar ba tare da wani shamaki ba. To masu sauraro, me yake shirin faruwa da su ne? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, mu haɗu a littafin Birnin Azzalumai, littafi na 5, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 5 nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.